أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al'umman Jam'iyyatul Hidaya, barkanmu da gishin ruwa, barkanmu da daidai wanga lokaci. Mun shigo mu gaida al'umman jam'iyya, sa'an dan mu zo da wayansu labarai na jam'iyya insha Allah. Farko dai gaisuwanmu musamman zuwa ga al'umman wanga jam'iyya da ƙoƙarin da kuke yi, Allah ya saka muku da alkhairi. Ko wata lokaci gaisuwanmu yana somawa ne da malumma, amma yau mun so mu soma da al'umman jam'iyya. Allah ya saka muku da alkhairi. Hakikan taimakon da kuke yi a cikin wanga jam'iyya ya bari wannan jam'iyya masu kwatantan jam'iyyu sun doka wanga jam'iyya irinsa ba su taba gani ba, saboda alkhairai da muka yi gaba muna yin da yanda jam'iyyan ke tafiya yana da ban sha'awa. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kara saka muku da alkhairi. Lalle idan muka ce za mu ita turo muku duk abin da kuke yin akan wanga jam'iyya, za ku zo ku gaji da mu, saboda akwai wayansu hotoci da bidiyo da muka riƙe, kar ya zamanta kullum muna turo muku aikin da kuke yi. Tare da mu akwai masallacin da aka buɗe ba mu turo muku ba, akwai rijiyoyin da aka buɗe da ba mu turo muku ba. Allah ya saka muku da alkhairi insha Allah. Yanzu nan muna cikin ayyuka na iftar. Lalle ana nan ana aiwatar da iftar a ƙasar Bani, wani ɓangare kuma za mu yi shi a ƙasar Ghana insha Allah. Yau zuwa gobe za mu turo muku bidiyo da hotocin wannan iftar da aka aiwatar daga ƙasar Ghana. Masu ba da taimakonsu tun farkon wanga wata zuwa yanzu nan da wayanda za su zo su bayar, Allah ya saka ma dukanku da alkhairi. Jama'a, kowa ya yi gaggawa, kada ya bari wanga wata ya wuce shi ma bai sa kansa a cikin masu ciyarwa ba, saboda babu aiki mai ban lada a cikin wanga wata kamar mutum ya ciyar da mutum. Da haka jam'iyya ka gabatar da wannan, kowa ya ba da kadan kadan mu hahada mu samu mu ciyar. Kullum ana shiga kauyuka wurin da muka musuluntar da su ana yi musu iftar. Ba duka za mu samu bidiyo da hotoci muna turo muku ba, saboda ba duka ake iya abi ba. Wanda ake iya abi su to shine ake kawo muna fotoci muke turo muku. Allah ya san alhairi da kuka yi, kuma dukkan ku za ku samu ladan wannan. Masu yi muna tafiya shi jagoran mu Malam Salis, Allah ya saka mai da alhairi. Mutum ne mai ƙoƙari ƙwarai, kowace rana ba shi gida, yana wayan wurare ne don ya gan cin gaban wanga jam'iyya. Jazakallahu khairan Sheikh, Allah ya saka maka da alhairi. Jama'a, ku ba mu dama mu gaida malumman mu a nan wanga jam'iyya, Allah ya saka musu da alkhairi. Malama Zulfa, muna yi maka barka tare da iyalinka da wanga wata mai girma. Haka kuma Malama Sauda, da kai da iyalinka ga gaisuwanmu. Malama Fatima da iyali ga gaisuwanmu. Haka kuma Malama Bilki daga Najeriya tare da malamu Malam Hafiz, muna gaisuwa a can Najeriya, Allah ya saka muku da alkhairi. Malamin mu Malam Habib da ƙasar Italy, da kai da iyalinka da abokanan zamanka a can Italy, muna gaida ku da wanga wata mai girma. Sa'an kuma malami na Sheikh Abdul Sama daga ƙasar Ghana tare da iyali da iyayenmu da kai wurin duka muna gaisuwa. Malamin mu Sheikh Malam Idris daga ƙasar Belgium, muna gaida kai tare da iyalinka da sauran malamai mu dukan da ba za mu iya mu ambace sunan su ba. Sa'annan shugabannin wanga jam'iyya, khasatan masu tafiya muna da wanga Hassan, shine ita bawai Allah Basira yau. Ƙoƙarin da kike yi a cikin wanga jam'iyya ba kawai fito ka tunasar da mu abin da ya kamata mu yi ba, irin taimakon da kike sawa a cikin wanga jam'iyya, Allah ya kalle ayyukan alkhairin gan da kike yi ya biya miki buƙata daga nan duniya har zuwa lahira. Ubangiji Allah ya aje ki da iyalinki duka lafiya. Mun gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Ban manta da saura ba. Haka kuwa wakilanmu a ƙasashe daban-daban, hasatan a Saudiya, Ummu Muhammad daga ƙasar Makka, Allah ya saka miki da alkhairi, sannun ku da rikon amana.
Mun gode, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Ummu Yunus daga Madina, godiya na musamman zuwa gare ki, Allah ya saka miki da alkhairi da rikon amana. Hajiya Halima Taif, na gode, na gode Hajiya Halima tare da iyalinki, Allah ya saka muku da alkhairi. Hajiya Fatima daga ƙasar Jidda, muna gaida ku, Allah ya saka muku dukanku da alkhairi. Sauran wakilanmu a ƙasashe daban-daban a nan Europe, Atika Mande, Ubaida Mande da dukansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Ilyas Brussels da ƙasar Belgium, Allah ya saka musu da alkhairi. Wakilanmu a ƙasar Italy muna gaida ku, wakilanmu a ƙasar Spain muna gaida dukanku, Allah ya saka mu dukanku da alkhairi. Da tattaro muna wayan ga kuɗaɗen da muke tafiya da shi, muke amfani da shi yau da kullum. Al'umman jam'iyya, kamar yadda muka gabatar kafin wanga azumin ya soma, cewa kamar jam'iyya ya sa wayansu ayyuka daban, ya sa wayansu, ya nemi wayansu taimako a wurare daban-daban. Muna so a taya ma jam'iyya addu'a, Allah ya ba mu nasara wuraren da muka kai sunan jam'iyya don a taimake mu mu iya mu kare ginan nan na gidan marayun. Allah sa ya sa mu na hannu. Da haka jama'a, kar ku manta ku sa jam'iyya a cikin addu'o'inku. Sa'an kuma halwa yau muna kela cewa kamar duk wanda ka san wanda zai iya taimake mu mu iya mu kare wannan gini, saboda gini ne wanda yake yana bukatan taimako al'umma, ba ƙaramin aiki ba ne. A kai sunan wannan jam'iyya, Allah sa mu samu wanda za su samu na hannu. Abinda muka sa gaba kenan insha Allah. Kamar yadda muka gabatar, iftar ana nan ana yin, wayanda za su zo baya insha Allah za ku ga hotocin su kamar wanda za a yi daga ƙasar Ghana insha Allah. A nan za mu saya mu karanto kuɗaɗen da suka shiga hannunmu daga farkon wanga wata zuwa yau. Wata bauya Allah daga ƙasar Italy ya ba da euro 50, Allah ya saka mata da khair, take na iftar. Daga kaya Darul Qur'ani na ƙasar Italy, Hajiya Zainab, Allah ya saka mata da alkhairi, ta ba da euro 50, tace euro 20 na iftar, euro 20 kuma na marayu, euro 10 na malam. Hajiya Zainab, godiya na musamman zuwa gare ki. Iyayenmu mata daga kasan Vicenza na Darul Qur'an, Allah ya saka muku da alkhairi, sun ba da euro 100 ce a sa musu a cikin iftar. Wurin da kuka fitar, Allah mayar muku da dubbansa, Allah biya bukatunku. Haka ko wata bauya Allah daga kasan Belgium ta ba da euro 60 na iftar, ta ce 20 na malamai, 20 na iftar, haka kuma 20 na rijiya da masallaci. Allah saka mata da alkhairi. Iyayenmu mata daga kasan Belgium su ma sun ba da euro 300,000, 300 euro kenan, suka ce na iftar, Allah ya saka musu da alkhairi. Wata bauya Allah kuma daga ƙasar Belgium ita ma ta ba da euro 50 na iftar, Allah ya saka mata da alkhairi. Muni daga Darul Qur'an, Allah ya saka mata da alkhairi, ta ba da CD 200, Allah ya saka mata da alkhairi na iftar daga ƙasar Ghana. Da wata bauya Allah kuma daga ƙasar Holland, Amsterdam, ta ba Hatika Mande euro 50, ta ce 10 na malamai, 10 na marayu, 10 na rijiya, sa 20 na iftar. Allah saka mata da wannan bauya Allah da alkhairi. Daga Ummu Yunus, Fatima Lawani ko ta ba da kati na riyal 20 a sa cikin ayyukan na jama'a, Allah saka mata da alkhairi. Hadija Bakar ta ba da riyal 50 na malamai, Allah saka mata da alkhairi. Ummu Yahya ta ba da riyal 70, ta ce 50 na malamai, 20 kuma na iftar, Allah saka mata da alkhairi. Ita Ummu Yunus, Allah kara mata, Allah karɓa. Ummu Yunus ta ba da riyal 70, ta ce 20 na malamai, 50 kuma na iftar, Allah saka mata da alkhairi. Daga Ummu Muhammad, wata bauyan Allah ta ba da kati na riyal 20 a sar a sa cikin ayyuka na jama'a, Allah saka mata da alkhairi. Baba Gambo ta ba da riyal 40, 20 na malamai, 20 na iftar, Allah saka mata da alkhairi. Zina Ummu Abdullah ko ta ba da riyal 90, ta ce riyal 60 na ita Zina ne a ba maluma. Sa'an kuma Maryam Abuja ta ba ta riyal 30 a sa maluma, Allah saka ma dukansu da alkhairi. Murja Ummu Hulu ta ba da riyal 20 na iftar, Allah saka mata da alkhairi. Ummu Abdurrahman ta ba da riyal 100, ta ce 50 na iftar, 50 kuma na malamai. Hajji Halima wurin ta, wata bauya Allah daga Canada ta ba da naira 15,000, ta ce 9,000 na malamai, 4 kuma na iftar, 3 a sa cikin ayyukan na jama'a, Allah saka musu da alkhairi. Sa'an wani da suka ba da kudadensu ta sefa, wani bawan Allah daga kasan Germania, Muhammad kenan, ya ba da sefa 15,000, 15,000 sefa na iftar, Allah saka mata da alhairi. Daga Algeria wanga bawan Allah kuma ya ba da sefa 15,000, 15,000 sefa, Allah ya saka mai da alhairi na iftar. Daga Spain wanga bauya Allah ta ba da sefa 15,000. Wanga bauya Allah aifuwa ne take buƙata, Ubangiji Allah ya mata aifuwa. Ya ce tare da mai gidansa suna nan babu aifuwa, ta ba da wanga sadaka tana tawassuli da shi. Jama'a taya ta da addu'a, Allah ya musu aifuwa, yaro mai albarka insha Allah. Daga ƙasar Spain kenan. Wata bauya Allah kuma daga ƙasar Amurka, Haji Musa ya ba da sefa 15,000, 15,000 sefa, 15,000 sefa na iftar, Allah saka mai da alhairi. Daga ƙasar France wanga bauya Allah ta ba da 20,000, 20,000 sefa a sa cikin iftar, Allah saka mata da alhairi. Daga ƙasar Almaniya, halwa Germany, Rabia ta ba da 20,000 na sefa, Allah saka mata da alhairi na iftar. Halwa yau Spain wata bauya Allah kuma ta ba da 10,000, 10,000 sefa na iftar, Allah saka mata da alhairi. Daga ƙasar Amerika Haji Musa, wanga bawan Allah da muka ambace sunan shi Haji Suraj kenan, mu da shi ne a wanga jam'iyya shekaran da ya wuce, kusan shekaru 2 kenan da Allah ya kira shi a gidan gaskiya. Tare da shi muka soma jam'iyyar da yana cikin wayan da lokacin da muke so mu neme majari ga wanga jam'iyya muka zana wasiku, ya taimaka a cikin tafiyan wanga jam'iyya. Gidan nan na marayun da muke gina, a kudinsa da na ƙarshen da ya bayar lokacin ya yi tafiya daga Amerika zuwa Gabon, ya kai motoci na sayarwa, daga wuri ya talla nasa gudunmuwa ya shiga hannunmu. Yau Allah ya kiraye shi gidan gaskiya. Matar da ta bari, ita matan gashi yau ta ba da 50,000, 50,000 sefa, ya ce a sa cikin wannan aiki na gidan nan na marayu da sunan mai gidan shi Haji Suraju. Allah ya ji kansa, Allah sa ya huta. Alhairin da ya yi yau muka shaida mai, Allah sa ya gan dukansa, kuma abin da za mu yi bayan duka Allah ya take ladan gare sa. Jama'a, wanga shine misali, Allah sa wataran a kira sunannakinmu a wurin ayyuka na alhairi kaman haka. Wanga bawan Allah na shaida mai alhairin da ya gabatar a cikin wanga jami'a. Akwai ire-iren su da mu da su muka soma wanga tafiya, yau ba su nan, kamar maluma biyu, Sheikh Ibrahim Sokoto, Allah ya kiraye shi, tare da shi muka soma wanga jam'iyya. Kwanakin baya kuma malamin mu Sheikh Suleiman daga ƙasar Masar, Allah ya kiraye shi ma, muna ta'aziyya, Allah ya ji kawai ga bayan Allah, Allah sa sun huta. Abubuwan da suka yi cikin wanga jami'a Allah kai ladan gare su. Akwai wani bawan Allah kuma daga kasan Holland, Din kenan, Allah ya ji kansa, tare da shi muka soma aikin ga. Duk lokacin da za mu shigo mu ba da labari, inda mun bibiya labaran da muka yi daga baya, za ku ji mun ce Din ya ba kaza, wannan bawan Allah yau ba shi nan. Akwai wata bawan Allah kuma daga kasan Germany, Rabia kenan, muka iya ambaton suna ita ma cewa ta taimaka, ga sunan yau dukansu ba su nan. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allah ka ji kansu, Allah ka ji taushin su, ayyukan gan da suka yi na alhairi, Allah ka sa ya zama musu keto ne tsakanin ku da shi, tsakanin ka da su. Ubangiji Allah ya ji kan lahiransu. Jama'a, bayan haka, wayanda suka turo muna kudaden su a cikin accounting, Allah ya saka musu da alkhairi. Kullum babu ranar da ba mu samun tela. Daga azumi zuwa yanzu nan mutane 72 suka ba da kudaden su akan accounting na jam'iyya. Allah ya saka muku da alkhairi. Domin idan na ce zan zana sunannakin dukkan ku in zo, to labarin mu zai kasance kira suna ne. Saboda shi na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji jalla wa ala ya sa wuraren da kuke samu kuke wanga aiki na alkhairi, Allah ya mayar muku da dubbansa. Masu taimaka a cikin akantu, mun gode, mun gode, mun gode. Lalle kun bari jam'iyyan yana zuwa yanda ya kamata. Kudin da muka tara na iftar da malamai ya tashi naira 300,000 da yankai. Allah saka muku da alkhairi. Daga a cikin wanga kwanaki kadan daga somawa iftar zuwa yau, mutane 72 suka bayar. Allah saka muku da alkhairi. Har yanzu nan kafin soma wanga labarai, akwai wayanda suka tura tolelunsu na cewa sun sa kuɗi a cikin account. Dukkan wayanda kuke yi muna gani, wayanda kuma ba samu sun yi ba tukuna, don Allah ku sa muna hannu, tafiyan ya zama wa dukkan mu sauƙi. Masu yin kuma mun gode, Allah saka ma dukan ku da alkhairi, Allah ya biya ku da gidan aljanna. Maluma na, ina gaida dukan ku. Nan za mu saya da labarai. Jama'a, mu tuna mu yi ma juna addu'a, kasatan a cikin wanga wata, mu sa jam'iyyan ga namu a cikin addu'an, Allah ya biya bukatunmu, Allah ya cimma mana burin mu. Ubangiji jalla wa ala ya sa wuraren da muka kai neman taimako don mu ya mu kare gidan ga na marayu, Allah ya sa mu yi nasara insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.